To jama'a, alhamdulillah, ya kamata mu fito mu dan nuna farin cikin mu da kuma murna a bisa abin da ya faru da mu, mu 'yan Afirka kenan, musamman a ƙasar Nijar, wato Jamhuriyar Musuluncin Afirka, ƙasar Nijar kenan, wanda muka ga sun yarjejeniya da Jamhuriyar Musuluncin Iran na ɓangaren tsaron sojoji da ya sauransu. A ɗazu-ɗazu da muka hango wasu manya-manyan jakadan sojojin Iran da kuma manya-manyan sojojin Jamhuriyar Musulunci, wato ta Iran a ta Nijar, wanda suka zo suka yi haɗin gwiwa aka yi yarjejeniyar tsaro, musamman ɓangaren sojoji da kuma ɓangaren fice da tsaro na ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Wannan wani abin farin ciki ne wanda ya same mu. Ya kamata mu zo mu nuna farin ciki kuma mu yi murna da wannan abin da ya samu Jamhuriyar Musuluncin Nijar kenan, wato ƙasar Nijar. Yanda abubuwa dai muke gani yadda suke ta faruwa a duniya, wanda kowa dai yana komawa ɓangare zuwa ɓangare ne. Ɓangare mai kyau dai mutum ya sani, mara kyau ma kuma mutum ya sani. To cikin ikon Allah, yanda muka ga wa'annan ƙasashen guda uku wanda suka haɗa kansu, wanda kowane ɓangare mun ga inda ya dosa, wasu sun kama China, wasu kuma sun riƙe Rasha, wasu kuma sun jawo Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran. Duk da dai abu ɗaya ne, idan ka ce Rasha ka ce China, to dole ne ka ce Iran. To abin da muke ta jira mu gani yau, sai ga cikin ikon Allah ƙasar Nijar sun haɗa yarjejeniyar soja, idan ka taɓa yarjejeniyar soja tsakaninta da Iran. To wannan abin ya nuna mana cewa insha Allahu mu ma kanmu, ko da ƙasar mu sun zama munafukai, sun zama magoya bayan Yahudawa da Amerika, to in Allah da albarkacin wannan haɗakar sai mun samu sauƙi, ko da ku suna so ko ba sa so, ko suna so ko ba sa so, sai mun samu sauƙi. Dama mu irin wannan damar muke ta jira, da hankali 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 abubuwa su matso kusa. Idan abubuwa suka matso kusa, to me shirya ma mugunta ne zaka shirya masa mugunta, zaka warware muguntar kuma shi ma ka shirya masa mugunta. Ina fatan ko daga kun gane. Me kashe ka ne zaka gano yanda yake kashe ka, kuma kai ma zaka shirya masa yanda zaka kashe shi. To wannan shine kawai abu ne muku a rufe. Saboda haka idan kunne ya ji, jiki ya riga ya tsira. Mu mun tabbatar da cewa insha Allahu gwagwarmaya a Najeriya za ta tabbata. Kuma waƙi'i zai tabbata a Jamhuriyar Najeriya, kuma ƙwatan mulki a hannun azzaluman sojojin Najeriya da gwamnatin Najeriya wanda suka haɗa baki suka hana arewa zaman lafiya ya kusan ‘yantuwa, an kusan dawowa lafiya lafiya, ko da kwa ta ƙarfin yaƙi ko kuma ta ƙarfin sulhu ko kuma ta ƙarfin shiga a ƙoƙari ƙoƙari a raba. Shi yasa muke ta addu'a daman irin wannan damar ta zo mana. Yanzu kuma gashi nan ta zo, ta zo mana. Mutanen da suka ƙulla mana ta'addanci ne suka kawo ana kashe mu, mu ma yanda suka fito haka za mu fito. Saboda wannan damar wai ba wai Nijar kaɗai ba ce, wannan damar mu ce mu 'yan arewa, wanda tsawon shekara da shekaru in ban da tsawon kashe mu ba abin da ake yi, kuma gwamnatin mu da ita ake haɗa baki ake kashe mu, babu wata hanya da ta ɗauko na gyara ko kuma wani yarjejeniya ko kuma dai yanda za a ce ɗan arewa ya zauna lafiya, babu. To yanzu ne fa za a yi tonon asirin da wanda suka ɗauki nauyin, da masu zuwa su tsara musu, da jiragen saman da suke zuwa su ajiye su. Yanzu ne za a gan su furin kile a nuna duniya kamar yadda muke nuna muku sauran labarai na ko'ina. To yanzu ne za ku ga munafurcin arewa, manyan arewa, gwamnonin arewa, shugabannin arewa, malaman arewa. Yanzu ne za ku gan su ƙuru-ƙuru abin da muke gaya muku. Saboda haka mu taya wannan yarjejeniyar da ta samu Nijar da Iran, kuma mu ci gaba da addu'a. Mu mun tabbatar da cewa wannan yarjejeniyar mu aka yi wa, ba Nijar aka yi wa ba. Dama abin da muke ta addu'a ne mu samu katanga, mu samu bango, mu samu ginshiki wanda za su kafa mu kuma su riƙe mu kuma su ceto mu. Kuma cikin ikon Allah sun zo bakin ƙofar gidanmu. Tun muna ganin su a nisa muna addu'a, muna addu'a, yau abin ya zo kusa. Ina fatan kun gane. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Allah ya ɗaukaka Nijar, kuma Allah ya tsare ta daga sharrin masharanta. Allah ya sa wannan yarjejeniyar ta zama katanga, ta zama bango a bisa dukkan Afirka gabaki ɗaya. Allah ka mana ƙarshen munafukan Najeriya da mugayen arewa da wanda suka hana Najeriya zama lafiya, ko da ku a cikin shugabanninmu ne.
Su diba kai, wai eske kun san da shi shugaban ƙasa, in kuka ɗauka cikin ƙasashen ga na IOS da Niger da Burkina, shugabannin ƙasashen ga biyu albashinsu na soja suke taɓa. Albashinsu na soja suke taɓa. Ba su taɓa wannan albashi na shugabancin ƙasa. Kuma duk wanda ya gardama ya tai trésor ya diba. Shugaban ƙasa da kanshi ya haɗi mana a cikin wani zaman taro da aka yi. Kenan in su wa'annan sun tausaya ma ƙasa, saboda ka san shugaban ƙasa ba ɗan siyasa ba ne.
Ya haɗi ya ce shi ba ɗan siyasa ba ne, shi ba ƙuri'a ba yake nema. Kuma yau duk abubuwan da yake da na mulki, 'yan ƙasa ne suka bashi. Aikin shi guda ne, juyin mulki da ya, amma sauran abubuwa duka 'yan ƙasa da suka ga gyaran huska da ya kawo, adalcin da yake nan gayi, kuma yanda Allah ya turo shi ya zo ya ceci ƙasar Nijar, 'yan ƙasa suka bashi goyon baya.
Na gode.
To ka
She mu da bana saboda ƙasar ake nan da siyasa ƙarya ce wanda an ka samu ta ƙarya ce. In ya takarar shugaban ƙasa ta 2016, na yi takarar shugaban ƙasa, mu 15 muke da Muhammad Isu da Hamman da wane ne, mun yi takara mu 15 muke 2016. Na ga inda na ga mutane ce siyasa ƙarya ce ake, an samu latti ne za a samu. Demokrasiya ba ta yawa da aka yi wa nasaru yayin ta wajen su mu ce mu yi ta. In sa ta yi mutum bai kaga dan adam bai san waina tarla 20 ta dan kanshi. In ka bashi kawa sai ka da makuriya kai, ko wanda bai bashi komai ba, ko uwa ɗaya ba ku da mutum da zaɓe kai maka bashi wani abu garin ga wallahi bai zaɓe bai kada maka. To mu bari, kun ga an ka ɗauko Jibo Bakari daga Tawa, an ka maido shi mai ɗan majalisa, an ka ɗauko Gyodo daga Zinder an kawo shi nan. Kuma ce lokacin Tandja ce muku an ka ba jiha Agadez direction générale kin Sonichar, an ce su ba da cadre don da Sonichar tan take ko, an ce su ba da cadre ɗan Agadez wanda za a sa directeur général kin Sonichar. Mu mun karɓi abin fa. Mutan Agadez sun ce a su suna ɗan gamkali a ce mai Sa'idu, ya zama merkin ya mai Sa'idu Hassan wani fari, shi a directeur technique da Sonichar lokacin nan. Duk abin da suka yi harakar su ta MNSD shi ga taimakon su, shi ba da mota a ɗauko mutane na yi wannan. Sai sun ce a section ki Agada, sun ce su Alele Habib Marigayi, su Ataye, su wane ne, su duka su ɗan Kande, sun ce a in dai ana yi saboda Allah, yaron ga na Gamkale ne, ya shekara 15 ko 20 Sonichar, kuma directeur ne, kuma ya gwada musu wanda aka zaman duniya. Su sun yaye mishi directeur général da an ka faɗa Agada, sun ba ɗan Gamkale.